Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labarin waɗannan mutane labari ne mai matuƙar ban tausayi tare da kuma tayar da hankalin al'umma, wanda ya dace al'ummar musulmi da dukkan mutane na duniya baki ɗaya mu shigo domin taimaka ma waɗannan bayan Allah. Duk da yake kasancewa ire-iren wannan matsala ta zama ruwan dare ga al'umma a irin wannan hali da ake ciki, amma dai na waɗannan abin tausayi ne kuma abin tayar da hankali ne. Wato ita dai wannan baiwar Allah da kuka gani, mijinta Allah mai cikawa, ya bata da 'ya'ya maza da mata kamar yadda kuke gani, ga su nan kusan su takwas ko bakwai, kuma an basu cikin gidan gado, wanda kuma ga yanayin da gidan yake, ga yanda suke faɗi cewa magadan ma sun nemi a raba a ba su haƙƙinsu. Kuma yanzu haka suna tabbatar mun da cewa yaran nan ba mai makaranta daga cikinsu. Yanzu haka ma abin da za su ci ba su da shi. Yanzu haka zaman da ake sun tabbatar min da cewa ba su karya ba. Kuma ga yadda take bayani, dukkaninsu yanzu haka wasu daga cikinsu suna fama da matsalar rashin lafiya ta ƙazuwa, wanda rashin hali ya hana a nemo musu magani, wanda ko da an samu abun neman musu magani, ba ta maganin aka yi ba, ta abinci aka yi. Ita kanta wadda kuke gani ba ta da lafiya yanzu haka, wanda kwanan baya sai da aka nemi taimako a masallatai, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa aka kai ta asibiti. Ga mai son ya taimaka musu kai tsaye yana isko su a nan gangaren Birnin Ruwa ko a nan wurin bayan police station, ko kuma ya kira nambar waya 081 32 49 47 55, ko kuma ga wanda yake son taimaka musu ba tare da ya gansu ba, yana iya turo tallafinsa ta wannan akawun na Maryam Muhammad a Fidelity Bank, shine 6312166282. Allah shi ba da ikon taimakawa. Amin. Gabatar mana da cikakken sunanki.
Sunana Hauwa Ahmad.
Na'am?
Hauwa Ahmad.
Daga ina?
Daga nan Birnin Ruwa.
Nan cikin garin Gusau?
Eh, wajen gangaren Gulbi.
To me ke faruwa?
Abin da ka faruwa da ni, waɗanga dai ɗiya marayu ne. Mijina ne ya rasu ya bani da su ba.
Yaushe ya rasu?
Yanzu shekara 3 annan ne. To yanzu ba ni da abin da zan ba su, ba ni da abin da za ni ba su abinci haka. Kuma ga su nan niya makarantar su ta yi tsaye. Ni ko ba ni da abincin da zan ba su. Ga su nan ne ma ba su da lafiya. Wagga ga ta nan ne matsalar duk ƙazuwa suka fama da ita. Matsalar ƙazuwa ce suka fama da ita, ba ni da maganin da zan musu kuma ba ni da kuɗin da zan siya musu magani. Ko ni nan kaina na fama da rashin lafiya, kwanci na biyu asibiti. Nan sai da an ka yi ɗan man taimako, an ka bani, an ka kai ni asibiti. Na ko yanzu ga nan ne ban dai jin daɗi haka ko yanzu. Ba ni da abin da za a yi. Shi ne naka biɗar taimako ga al'umma Annabi, duk wanda Allah ya hore mawa ya taimaka man ga waɗanga yara marayu.
To su wannan yaran suna makaranta yanzu haka?
A'a, ba su yi.
Ba su makaranta?
Ba su makaranta gaskiya.
To me yasa?
Saboda ba ni da abin da zan kai su makaranta shi ne.
Na ji kamar ke ce suna fama da rashin lafiya ta To an neman musu magani?
Ta ƙazuwa. Gaskiya ba a neman musu magani.
Me yasa ba a neman musu magani ba?
Ba ni da abin da zan neman musu shi, shi ne sa.
To ga wannan gida da nake gani haka da sauransu, naku ne?
Eh, namu ne, amma duk na magada ne gaskiya. Na magada ne.
Taƙaice ba namijin ku bane, ba namijin ki bane na?
Namijina ne, amma akwai magada duk cikin su. To har sun mata da abin ga sun ce su suka a raba a ba su nasu haƙƙi. Ko da an raba an ba su nasu haƙƙi, ban da inda zan kai waɗanga ɗiyan.
To amma ina 'yan uwan mahaifinsu?
Ɗan uwan mahaifinsu guda ɗaya ne, yana Birnin Kebbi.
To wane kira za ki yi ga al'umma waɗanda suka ga wannan bidiyo naku?
Kira na don Allah don Annabi, duk wanda Allah ya hore mawa, don Allah ya taimaka mai.
Da abinci ko abin gan makarantarsu, don Allah ya taimaka min.
Ga matsalar wurin zama kuma.
Da wurin da zaman da za mu zanna da ni da su ba.
Allah ya sa mu dace.